Makasudin wannan, ni ina da kishin duk ga an kafa masana'anta cikin yawon da ni ina ƙoƙarin in kafa ta a nan Sokoto don a samu ci gaba nan Sokoto. Saboda haka shine a takaitaccen tarihin Garka Table Water. Mun fara ta tun shekarar 2004 har zuwa yanzu, in Allah dan muna nan muna ta yi.
Duba da waɗannan lokuta da aka yi shekaru 21 da fara assasa ta, a halin yanzu Garka Table Water kamar waɗanne ƙalubale ta fara fuskanta kuma a yanzu take fuskanta?
To, ta Garka Table Water, ka san kowace masana'anta ba ta rasa ƙalubalenta. Ko? Tun da kayan magana ƙalubale, mahiyanci duk inda an ka hito, babban ƙalubalen da muka fuskanta shine na matsalar wuta. Wanda yake tun lokacin da mun ka fara har zuwa yanzu ba mu samu tsayayyen wuta ba, sai dai mu kama amfani da janareta. To shi a babban ƙalubalen da muka fuskanta gaskiya, wanda yake har yanzu da ka zo wurin wannan program ɗin ka iska da janareta muke aiki. Shi a babban ƙalubale wanda muka fuskanta shine na wuta.
Shi wannan kamfanin na Garka Table Water, baya ga waɗannan ƙalubalen da yake fuskanta, kamar da ina da ina suke a halin yanzu, wato rassansu?
To, gaskiya ainihin shi Garka Table Water ya haifi wasu rassa daban-daban. Saboda dalilin Garka Table Water, na ƙirƙira Garka Foli, shine wurin yin leda ta pure water. Sannan dalilin shi kuma da na je kuma na ga ana recycling na ita ledar don mu rage ma jihar mu shara, ni kuma buɗe Garka Recycling inda muke sarrafa leda kuma ita kuma da ake yasuwa ta leda zuwa wani abu kuma wanda zai amfani al'umma. Lalle saboda haka dai wannan shine babban reshen ta, amma dai wuraren da ake kaiwa suna da yawa a gwargwado, alhamdulillah. A nasara kan gaskiya ba ta ƙirguwa wadda na san na samu Garka Table Water. Saboda na farko dai babban nasarar da nake alfahari da ita ita ce samun ma yara aiki. To in Allah da yaran da ni training daga nan Garka Table Water suka je wasu gidajen pure water suna aiki, gaskiya ba zan iya ƙirga su ba. Dan an kai lokacin da wasu ma sai dai in na isko su wasu gidajen pure water su gaida ni, ce Alhaji ba ka gane ni ba, in ce ban gane ka ba. Ce ai ni ne wanda mun kai aiki wurin ka. To kaga shi wannan nasara ne, ko ba haka ba? Shi a babban nasarar da nake ganin gaskiya na yi kuma na yi ina alfahari da ita ko shi ina jin daɗin ta. Sannan nasara ta biyu shine mun shigo cikin, mun jawo mutane sun shigo cikin waɗannan sana'o'i. Ba don komi ba, don mu ba mutane ruwa ingantattu waɗanda za a rage cututtuka. Kuma Allah da nasarar da mun ka yi, in kun lura daga waɗannan shekarun da nake gaya muku zuwa yanzu, wasu ciwuka da ake yi dalilin ruwa duka ma kusan sun mutu, ko waɗanda aka sani a can da. To duk dalilin ruwa yanzu da ake sha mafi yawanci ruwan pure water ne, kuma ruwan pure water sun inganta. Saboda haka gaskiya wannan ma nasara ne, ko ba haka ba? Shi an nasarorin da nake ganin mun ci, mun ba mutane ruwan ƙwarai, mun ba da aiki ga yara matasa. Wurin da suke ba da ruwa yana da yawa. Nan da ya cikin garin Sokoto, unguwa unguwa gaskiya ana kaiwa. Sannan in ka fita Sokoto muna kai ruwa Gada, muna kaiwa Illela, muna kaiwa Acida. So duk waɗannan gaskiya muna kai ruwa a can a halin yanzu da ake ciki. To gwargwado alhamdulillahi, daman mafi yawanci, kaga mafi yawanci saboda rashin wuta da janareta muke aiki. To saboda haka in safiya ta waye za mu fara aiki har zuwa yamma. Saboda haka in ba wuta an samu da daddare ba za mu aiki ba. Saboda haka da safe dai ne zuwa yamma muke aiki. To wannan yana cikin guri na da yardar Allah. Ka san komai a hankali yake tafiya. Da yake harkar ruwan gora tana nan, wasu mu gaskiya sun fara daga na Leda sun kai na gora a nan Sokoto. To saboda haka ni ma da yardar Allah in lokaci yayi zan sa na gora ɗin. Amma dai ban fara ba gaskiya, amma dai ina cikin shiri na in buɗe Garka Table Water na gora. Saboda wannan matsalar ni ta daɗe tana haddaba ta.
Saboda ni koyaushe ina kishin in ga abin da ake yin Sokoto, in ga nan Sokoto ana amfani da shi. To mafi yawa za ka ji 'yan ƙananan kamfuna da yawa waɗanda aka kafa aka rufe, saboda ɗai 'yan kasuwanmu ba su son abin da an kai gida, sai su ga sun fi son su je daji su sayo. To in mun ka dawo ga ɓangaren bottled water, gwargwado muna da wajen kamfani 10 na bottled water a Sokoto, wanda yake da 'yan kasuwanmu za su taimaka su zanka sayan su, to da yanzu sun bunƙasa fiye da haka ake zato. To amma gaskiya sai mun kai rashin sa'a na cewa 'yan kasuwanmu gaskiyan magana ba sa sayan ruwan da an kai Sokoto, sai kwara-kwara ne ake saya. Zanda a ce suna sayan ko kashi 50% na ruwan da suke sayowa, to da yanzu kamfanin mu sun bunƙasa sun zama manyan kamfuna. Tun da dama ai ana sayan abin ka sannan ne za ka ƙara faɗaɗa. To gaskiya wannan ina kira ga shugaban 'yan kasuwa, ina kira da gwamnati, ina kira ga 'yan kasuwa cewa gwamnati ta yi ƙara yunƙuri. Zan na san gwamnati ta taɓa wannan yunƙuri, ta kira su, ta haɗa mu da su, ta faɗa musu ya kamata su sai ruwan da ake yi nan Sokoto ko don samun ma yaran mu aiki. Saboda duk kamfanin da ke aiki yanzu, a ce kamfanin bottled water yana da yaro 20 suna aiki, to in a ce mutanen Sokoto suna saye, tunda in ka lura ruwa fa da nan har Nijar muke ba da bottled water. To inda a ce mutanenmu suna sayan ruwan da an kai nan Sokoto, da za ka ga duk wurin da ake yadda yaro 20 zai kai yaro 100 mana suna aiki. Shin ba a rage ba? An rage. Saboda haka su taimaka su zanka sayan namu. Kuma in sun taimaka ba wai mu ɗaya na suka taimaka ma, al'umma ne gaba ɗaya aka taimaka ma. Sannan shine kishi, tunda za ka ga wasu jihohi na kudu ɗin da suke takama da su, duk abin da ake yi nan in ana yin shi can ba za su sayi na nan ba, sai dai in nasu babu shi sannan za su nema a nan. To don me mutanen ba za su iya yin kishin mutanen su ba? Ruwan nan duk ɗaya ne, kusan ma in ce ruwan mu sun fi waɗanda ake kawowa kyau. Misali, zan ba wanda zai gwada mana ruwa masu kyau. Zan gwargwado ko ga tarihi ruwanmu na ƙasa waɗanda ake amfani da su sun fi ruwan kowace jiha kyau. To don me da ba za a sayi namu ba? Saboda haka don Allah ina kira ga 'yan kasuwa su taimaka don mu samu ma yaran mu aiki. Yanzu aikan nan sun wa gwamnati yawa, ba za mu iya cewa duk kowane yaro ya tashi gwamnati ta ɗauke shi ba. A'a, waɗannan ƙananan kamfuna su ne za su rage wannan ɗabi'u ma da yare ke yi na shaye-shaye da sauransu. Zan in akwai aikin yi za ka ga duk sun bar wannan, kowane da ya tashi da safiya wurin aikinsa. Gaskiya sha ɗan takaitaccen kiran da zawa 'yan kasuwa da gwamnati ta fito da wani abu ƙari yadda za a yi 'yan kasuwan mu su zanka sayan bottle water ɗinmu na Sokoto State. Inda an ka haɗa kai to za ka ga an samu ci gaba. Saboda haka kiran da nake da al'umma da membobinmu na ƙungiya ce a yi ƙoƙari a haɗa kai, saboda in an ka haɗa kai sannan ne za a ci gaba, ko? Amma in kowa na ware to ba za a ci gaba ba. Zan ko yaƙi ne ake yi, in kun haɗa kai sai kaga kafin a ci in muku yana da wuya, amma in kun ware sai a buge wannan shi kaɗai, a buge wannan shi kaɗai, har a kai ga kowa a halaka. Saboda haka ina kira ga al'umma mu zanka haɗa kai, mu zanka son junanmu, shi zai kawo mana ci gaba. To abinda saƙona na farko shine zuwa ga gwamnati. Ina kira ga gwamnatin Sokoto State ta diba ta ga yadda za ta taimaka ma ƙungiyar nan tamu ta masu buga ruwan fiye wata da na gora, saboda muna taimaka ma al'umma ƙwarai da gaske, muna kawo ci gaba ƙwarai da gaske. Sannan gwamnati san cewa bancin ita gwamnatin jiha, ban san wani ƙungiya wadda ta ɗauki yara ta ba su aiki wadda ta kai yawan nan ba, saboda za ka isko kowane kamfani wajen mutum 20 na cin abinci, mutum 10. Kuma yan Allah da kamfanin fiye wata Sokoto sun kai guda 400. To kaga ba kaɗan ba ne, an taimaka ma al'umma da yawa. To saboda haka gwamnati ta dibo ɓangaren mu ta ga yadda za ta taimaka mana. Shi na farko. Sannan kira na biyu, ina kira ga membobinmu su kuma su zan ka tsaya su yi ruwa waɗanda an na ƙwarai, waɗanda za su taimaka ma al'umma. Kuma duk wanda ke buga ruwa in ya gaba ta gari a unguwarsu, to ya ƙoƙari ya bayyana mana, zan mu bayyana ma hukumar da adda hakke ta zo ta hukunta su. Sannan ina kira ga al'umma su kuma su taimaka ma mutanenmu su zanka ba mu haɗin kai, ko in sun ga matsala su zanka sanishe mu da 'yan kasuwa da sauransu, ko don a ci gaba. Shi ya takaitaccen kira na ga al'umma gaba ɗaya.